Halarci wannan muhimmin biki. Wannan muhimmin biki da aka shirya yau, biki ne na tunawa da shekara 50 wacce aka kafa jam'iyyar nan ta ceton talakawa, wacce ake kira jam'iyyar nan NEPU. Wannan jam'iyya, bayan tunawa da lokacin da aka kafa ta, musamman kuma da mutane waɗanda suke su ne ƙashin bayan kafa ta, za a yi amfani da wannan rana domin a karrama shugaba na wannan jam'iyya na Najeriya ta Arewa, kuma na ƙasa ma gabaki ɗaya a wannan fanni, wato Malam Aminu Kano. Kuma mun lura cewa za a yi amfani da wannan dama a karrama wasu mutane takwas wanda suka kafa wannan jam'iyya a rana 8 ga watan 8 na 1950 a cikin wannan babban birni na Kano, kamar yadda muka yi wannan taro a cikin birnin Kano. Abin da muke so mu shaida jama'a shine ladabin da jam'iyyar NEPU ta koya wa mutanen ƙasar nan. Idan da a ce jama'a sun bi wannan ladabi sau da ƙafa, da ba mu tada wataƙila ba mu shiga halin da muka shiga a yanzu ba. Amma kuma kamar lura da aka yi, sannan ga har yanzu akwai mazan jiya, akwai kuma samari wanda suka lashi takobi suka sha ruwan nan na NEPU. To saboda haka za mu iya cewa muna da fata abin da NEPU ta ce a yi 1950, idan Allah ya yarda, Najeriya za ta kai ga wannan gaci ba da daɗewa ba. Wannan muhimmin taro, taro ne wanda yake kamata ya yi a ce an yi shi shekaru 25 da suka shige, amma yanzu ana yin sa shekara 50, kuma muna fata za a ci gaba da irin wannan taro muhimmi domin kada a manta da wannan aƙida wacce take muna fata ba ma a Najeriya kawai ba, har a cikin Afirka gabaki ɗaya za ta baza hannayenta. Daga ƙarshe, muna fata wannan taro a gama shi lami lafiya. Manya-manyan baƙi da suka halarci wannan taro, Allah ya mai da su gida